To ko shakka babu akwai bambanci da wannan zamanin da na da. Kaga da ba facility ko da ma babur ko keke sai jefi jefi.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma kaga ga babur, ga mota, ga abubuwa iri iri available.
Har su kwamfuta.
Da fa da ƙafa ake tafiya.
Ikon Allah.
To yanzu ga abubuwan da za a hau. Ba ma za ka yawa duba yawan ɗalibin yanzu da ɗalibin da ba. Yanzu kamar Kano nan, in an ce da kai ka faɗi iya makarantar Alƙur'ani, ba san iyakacinta ba. Domin kowa yanzu ƙoƙari yake ya zai samu Alƙur'ani nan don ma ya kyautata sallarsa.
Gaskiya ne.
To da ku ba mutanen. Population ɗin Najeriya a lokacin da muka samu mulkin kai miliyan 33 ne.
Ikon Allah.
To yanzu gashi muna da miliyan 170.
Ɗari da wani abu.
To saboda haka ka gani ba za ka daidaita wannan da wancan ba.
Lallai akwai.
Ba ma yadda za a yi su haɗu.
Gaskiya ne.
Facilitan da yake nan da babu. Mutanen da suke yanzu da babu. Saboda haka alhamdulillahi, musamman mu a nan Kano mun sami ci gaba ƙwarai da gaske ta kowace fuska a kan sha'anin makaranta. Yanzu gashi har jami'a muke ginawa ta Alƙur'ani.
Ana
To kaga an wuce ƙananan littattafai irin su Hidayatul Mustafidi, irin su Jazari, irin su Barri, irin su Haƙani.
Gaskiya ne.
To duk an wuce da wannan, ga kuma jami'a ta Alƙur'ani ma har an riga an kai ta. To ya kaga ci gaban yayi yawa, ka ce daga kamar firamare kake zance yanzu gashi an kai ga university.
Gaskiya ne.
To saboda haka abin ba iri ɗaya ba ne, kuma ya wuce misalin da wuya ka iya kwatanta su.
Gaskiya ne. Na'am.